Gaskiya ne. A wannan gabar da ka fara da maganar titi, sai nake tuna da wani mawaki da yake cewa wai idan ma shi'ta kaila uqula qaumin fakilhum bil mururi ala shawari'. Lokacin da kake so ka auna hankalin wata al'umma, ka ga ya take, ka auna haƙurinsu, ka auna fahimtar su ga rayuwa, ka auna yadda suke zamantakewarsu da yadda suke fifita junansu ko suke zaluntar junansu akan juna, to zo bakin titi ka tsaya. Wata makaranta ce mai zaman kanta, ka ga irin yadda mutane suke mu'amala. Ka zo bakin titi, hau kan pavement, ka zauna ko ka tsaya, ka ga yadda mutum ɗaya zai yi causing problem wanda za a zo awa 1, awa 2 ana fama. A samar da traffic jam, a samar da go slow. Saboda me? Saboda rashin haƙuri, saboda rashin tunani. Da haka lallai shimfiɗar fuska, in ji Bahaushe, ta fi ta tabarma. Wannan ita ce koyarwa ta addini, ita ce koyarwa ta hankali da tunani da sanin ya kamata. Har al'adar mu mata malam Bahaushe wanda aka san shi da karrama bako da mutunta shi, ballantana wanda ka sani. Da haka ta'arufi wanda Allah ya ce ya sanya mu zamo shu'ub, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Bai da za ta'arufi ya samu da kiyayya ga juna, bai da za ta'arufi ya samu da kullaci, bai da za ta'arufi ya samu ba tare da daddadar mu'amala ba. Daddadar mu'amala ba ta kaita a iya baki ba, bari dai hatta na yanayin jikinka yana isar da wani sako mai muhimmancin gaske. Lokacin da ka haɗu da mutum ka shimfiɗa masa fuska, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, wato tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, murmushi da kuma walwala da sakin fuska wato a fuskar ɗan uwanka, bi ma'ana ga ɗan uwanka wanda ya zo gare ka, iya wannan sadaka ce. Idan kai haka Allah zai baka lada akan wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance taliqul wajhi, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar, mai sakakkiyar fuska, duk wanda ya gan shi zai ji wani ya burge ni. Da haka fuska tana wakiltar zuciya da abin da yake cikinta. Da haka idan har ana son wato a sami kyautatar rayuwa, sai mun zamo kyawawa a zahirinmu da baɗininmu. Ko Bahaushe yana cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Da haka yana da kyau al'umma mu zama masu farfar, masu murmushi, wanda na san ko likitoci ma suna ba da wato shawara ta yin murmushi, wanda yin hakan yana zamowa wata fa'ida a lafiya ma kawai. Ƙwarai da gaske. Da haka wannan abu ne mai kyau a al'adance, abu ne mai kyau a addinance, abu ne mai kyau a hankalce da kuma ya kamatance idan Hausa ta yi kyau.
To kenan wannan yana nuna mana cewa su waɗannan mutanen da suke haɗe rai ko su ji wani baƙin ciki sanda suka ga wani nasu, misali suka gan shi a cikin wata kamala, ko suka gan shi a cikin wata ni'ima, ko kuma suka gan shi a cikin wani abu da yake neman taimako, kenan a zuciyarsa ba ta da kyau kenan.
Lallai abin da hakan take nuna.
Tunda an ce shimfiɗar labarin zuciya a tambayi fuska, kuma an ce abin da yake ran mutum shine yake fitowa a lafiyance, a hankalce da kuma addinance. To kaga kenan wannan yana nuna muni na zuciyarmu ya fito fili har akan titi, ba ma iya ɓoye shi. To kaga kenan waɗannan bala'u da musifu da muke a ciki suna da alaƙa kenan da wannan rashin kyan zuciyar tamu da har yanzu ya wuce ma wancan a kasuwa kun yi rigima kai mai bakin ciki, wancan a gida ka cuce shi, wancan ka ƙi ba shi gadonsa, wancan ka ƙi mai kaza, wancan ka ƙi. Ta zo kan titi ma wanda baka sani ba, ba za ka iya masa murmushi ba.
Ya salam salam, ya salam salam. Kuma maganar zuciya da kake yi daman ita ce injin. Jiki body ne. Yanzu dukkan mota idan ba inji sunanta gwangwani. Da haka Annabi ke faɗa, ala inna fil jasadi mudghatan kum idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasudat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin gangar jiki akwai wata tsoka, idan wannan tsokar ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Shi kuma jikin nan in ka ɗauke shi da ƙaramin ma'ana, wato tsokar ita ce zuciyarmu, gangar jikin kuma mu. In ka ɗauke ta da babban ma'ana, tsokar ita ce wato za ka iya cewa zukatan al'umma gaba ɗaya, gangar jikin kuma ita al'ummar gaba ɗaya. Da haka lokacin da zukatansu zai gyaru, za su gyaru, to dukkanin al'umma za ta gyaru.
To sai mu sa shi a ɓangaren tsokar sai ta zama al'umma, shi kuma gangar jikin sai ya zama gwamnati.
Shi ma zai iya ɗauka.
In al'umma suka gyaru, wajibi ne gwamnati ta gyaru. In al'umma suka ɓaci, wajibi ne gwamnati ta ɓaci. Tunda mun gani ai.
Kaifa ma takunu walla alaikum.
Yadda kuka zamo haka za a shugabantar da wanda za su zo su shugabantar.
Saboda su dama da za su shugabancin, mu ne daga cikin mu ne.
Haka ne.
Misali, duk manyan ci gaban da muka samu a ƙasar nan zai zama lokacin ma kamar mulkin soja ne ko mulkin mallaka. Amma yanzu ci gaban gashi nan kamar ruwa yana zuwa, amma mu ba ma iya morarsa, ko ya zo kalilan ne suke samu. To kaga kenan wajibi ne mu gyara zuciyarmu farko ma, mu gyara alaƙar mu da kowa. To akwai wata hanya da kake ganin system ɗin shugabanci a ƙasar nan zai gyaru? Kamar wata hanya da kake gani system ɗin zai gyaru, saboda kowa yanzu burinsa Najeriya ta gyaru, wasu har sun fitar da rai. To kana ganin akwai wata hanya da za a bi gwamnati?
Wato akwai wata kalma, ko na ce wata ibara, wani statement wanda kusan kowa ya san shi kuma yana yawo a bakin mutane, amma an ƙi a ɗabbaka shi. Ko da ba nassi ba ne, amma nassi ne na rayuwa da kuma wayewa, wanda da kowa zai kwatanta wannan da ake cewa "Change begins with me." Canji yana farawa daga gare ni ni. To da kowa zai ɗauki wannan a matsayin kyautatar rayuwar al'umma duka tana da alaƙa da ni. In na gyaru, duka al'umma za ta iya gyaruwa. Saboda me? In ka ce wane da wane ne matsala, a dai lokacin da ka mance matsalar ka, kai kuma akwai wanda kai ne matsalarsu, a dai lokacin da kake ganin wani ne matsalar ka kai ma. Da haka mataki mataki ne, matsalar wani ta fita wani, matsalar wani. To amma da za a haɗu gaba ɗaya a gyara, ya shi kenan. Kamar yadda aya tana gaya mana cewa wato yadda kuka kasance haka za a wato shugabantar a kanku. Da haka al'umma Allah ne musu hukunci ne da abin da suke aikatawa.
Wato akwai wani shugaba da aka taɓa yi a Najeriya, ya ce "Change begins with me." Wato wannan yana nuna duk irin alƙawarurrukan da aka yi ba zai yiwu ma a cika su ba har sai wannan "change begin with me" ɗin ta yi taking action.
Dole dole, wannan shi yake nuna rashin son kai, rashin self actualization ai.